Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To kamar yadda ka sani, yanzu muna Madina ne, daga nan ne ake shiri domin a tafi Makka inda za a je a gudanar da aikin hajji. Aikin hajji yana da ɓangarori guda uku. Akwai ɓangarori na rukunai, akwai ɓangarori na wajibai, akwai ɓangarori na sunnoni. Ɓangarori na rukunai su ne abubuwan da suka zama dole dole, su ne ƙashin baya da kuma ginshiƙin aikin hajji, waɗanda idan babu ɗaya daga cikinsu aikin hajjin ya rushe, kuma idan ba a same su ba ko kuma ba a samu ɗaya daga cikinsu ba, ba yadda za a yi a gyara, sai dai dole a yi shi ko kuma a ce sai dai a sake aikin hajji. Wajibai su ne abubuwan da suka zama dole a yi, amma idan ba a yi ba ana iya gyarawa ta hanyar a ce sai ka yi yanka ko kuma a ɗora maka penalty ka biya. Sannan ɓangare na uku shine sunnoni, su ne abubuwan da ake so kowane maniyyaci ya yi, amma idan bai yi ba babu wani abun da yake kansa wanda za a ce sai ya yi kafin ya biya. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne kamar haka. Ɓangare na farko su ne abubuwan da suka zama rukunai na dole waɗanda aikin hajji baya cika sai da su. Waɗannan abubuwa guda huɗu ne. Na farko ihrami, wato niyya kenan. Na biyu kuma ɗawafi tsakanin a jikin ɗakin Ka'aba wanda ake ce tawaful ifada na asalin aikin hajji. Na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan na huɗu kuma shine tsayuwa Arfa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abin da ake ce rukunai. Sannan ga yadda suke. Idan mutum ya tashi daga nan yanzu da muke Madina zai tafi miƙati ne. Miƙatin nan shine ake ce Zulhulaifa. Mutum zai je ya yi wanka, sannan kuma ya cire kayan da ke jikinsa, kowane kaya har da kamfai, sai kawai ya kawo ihrami wanda yake falle biyu ne kawai na yadi fari, sai mutum ya ɗaura ɗaya, ɗaya kuma ya yafa. Wannan idan ya sa, ya sa libasul ihram kenan. Akwai aikin hajji na kala uku, duk wanda mutum ya ɗauka ya yi. Ifradi shine aikin hajji zalla. Idan mutum ya zo yin niyya zai ce labbaik Allahumma hajjan. Akwai ifradi, akwai kuma tamattu'i wanda za a yi umra a gama, sannan daga baya za a ɗauki aikin hajji, shine wanda mutum zai ce labbaik Allahumma umra. Kaga umra kaɗai zai ɗauka sai ya sauke daga Makka, kuma ranar da za a fita hajji sai ya ce labbaik Allahumma hajjan.
Kuma shi tamattu'i ɗin nan yawanci shine
Shine wanda galibin alhazai suke yi. Sannan kuma akwai qirani, shine ake ce labbaik Allahumma hajjan umratan wa hajjan ma'an, ko kuma labbaik Allahumma hajjan wa umra. Wannan shine ake haɗawa aikin hajji da umra. Haka duk wanda mutum ya ɗauka gwargwadon yadda ya sawwaka masa, shikenan sai a yi ta talbiya. A cikin ɗan wannan wurin da na faɗa, na faɗi rukuni guda ɗaya, shine niyyar cikin zuciya da kuma wato bayar da kai cewa mutum ya riga ya shiga ihrami. Wannan shine rukuni.
Malam ya faɗi wannan cewa za a yi shi ne a miƙati.
Eh, a'a, shi wannan a cikin zuciya ka ƙudurta kamar da ake kabbara harama in za a shiga sallah, shine rukunin, dole ya zama an yi wannan. Amma zuwa miƙati wannan ba wajibi ba ne, sunna ne. Kana iya ɗaukan ihramin ka daga hotel ɗinka kawai ka wuce, kamar wanda za su bi train ba dole sai sun je har miƙati ba. Zuwa miƙati sunna ne. Sanya wannan kayan da ake sa wajibi ne, idan babu shi mutum sai ya zo ya yi fidiya. Yin nafila raka'a biyu da kuma yin wanka, wannan duka sunna ne. To kaga wannan zai bambanta maka wanne ne dole, wanne ne kuma wanda ba dole ba. Abin da ya zama dole kawai shine niyya ɗin ta cikin zuciya da kuma ƙudurtawa cewa mutum ya shiga aikin. Wannan kuma mutum ya ɗauka tun daga miƙati, kar ya wuce miƙati wajibi ne. In ya riga ya wuce miƙati sai ya yi yanka. Idan mutum bai sa wannan kayan ba sai da ya wuce miƙati sai ya yi yanka. Idan mutum ya zama bai yi nafila ba ko bai je miƙati ba, wannan babu laifi, matuƙar dai ya ɗauka shi wannan sunna ne mustahabbi. To idan aka isa kuma abin da ake farawa da shi shine a yi ɗawafi sai a yi sa'ayi, kamar yadda zai yi umran kenan. In aka yi ɗawafi za a zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, sannan a zo a yi sa'ayi, shi kuma a yi shi ma sau bakwai. Za a fara daga Safa, a je Marwa ɗaya, a dawo Safa biyu, a je Marwa uku, a dawo Safa huɗu, har za a ƙare zuwa bakwai, wanda za a ƙare shi kuma wato a Marwa. Wannan shine yadda sa'ayi yake. Daga mutum ya gama waɗannan abubuwa guda biyu, idan ya zo kawai sai ya yanke gashin kansa, wannan ya zama ya gama umra kenan. Kaga umra a taƙaice ɗan waɗannan abubuwan ne guda huɗu, da ihrami, da sa'ayi, Bayan sai kuma ɗawafi, sai kuma yanke gashi, shikenan an gama umra. Daga nan sai mutum ya zauna a Makka ya jira zuwa ranar 8 ga wata, ranar da za a fita aikin hajji. Wanda kuma ya tafi da niyyar ifradi, shi kuma idan ya je ɗawafi, wannan ɗawafinsa ana ce masa tawaful qudum, ba rukuni ba ne, yana cikin wajibai ne ga wurin wanda zai yi ifradi. Amma sa'ayin da zai zo ya yi tsakanin Safa da Marwa zai iya zamo masa na cikin rukuninsa, ta yadda daga baya in an zo yin tawaful ifada to shi ba sai ya sake yin wani sa'ayi ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.